To Mama Bashir Daliti, gashi kaka ziyara gidan a mai martaba sarki, wato Sunusi na biyu, wanda a yanzu dai mun ganka kuma muna ji da dab da za a fara wannan dambe na sarauta. Ko me za ka gaya al'umma?
To alhamdulillahi rabbil alamina, godiya ta tabbata ga Allah mai girma, mai kowa mai komai. Wannan yau muka ce za mu miƙa takobi a wanda za a fara dambe mai martaba sarki Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Kuma yau da ikon Allah mai martaba sarki an kai masa takarda, ya ce to ina son buƙatar mu zo shi ma ya sa albarka a cikin wannan lamari. To shi ne yasa aka maida wannan wasan damben da za a fara yi shi ranar Lahadi, za a miƙa takobi ranar Litinin a fara. To abin da ya kawo fada kenan, yi godiya ga sarki da abubuwan da tallafawa a al'adu da yake yi da wasan dambe, tunda akan shi ne aka fara damben sarauta. Mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, shi aka fara, a kansa ne aka fara damben sarauta. To shi ne sa muka kawo wannan gaisuwa ga mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu dan gudanar da wannan wasa da za a yi na sarauta na Najeriya gabaki ɗaya.
Al'umma za su ce a baya kamar yadda ake gudanar da wasannin da yawa duniya take gani, a wani zubin ba a ganka a wannan gida ba sai a wannan karo.
Eh to kaga ka san komai kamawa take yi. Wannan karan dai mai martaba sarki, duk abin da ake, mai martaba sarki yana gani.
Haka ne.
Kuma ba ka mantawa, ka manta cewa lokacin da aka sarauta wadda garkuwar da ya ci akan Ebola, lokacin shi ne ke kan mulki. Kuma ya nemi mutane, ya nemi cewa bayan an naɗa sarkin dambe, ya ce a kawo Ebola da shi da garkuwar Cindo. To a lokacin nan adawa ta final da aka buge Ebola ta jawo yan kallo suka faro maganganu cewa kada Ebola ya zo, kada garkuwar da ya zo, a ilita zai nemi kuɗi da su. Shine abin da ya kawo cewa ka ku kai kamar kai sarki ya ce yana son ganin ku a bisa wannan abin da kuka yi, kuka ce wani dan kallo ya zuga ku ya ce wai a'a, wai kar ku zo, wai za ku nema mutum kuɗi ne. To abin da yasa ga na ja da baya tukunna na ba ta fata, amma bana na ga mutane al'umma daban-daban, yan dambe daban-daban na Najeriya gabaki ɗaya, kowa ya halarci wannan wasan. Shine yasa muka ce to sarki kuma ya ƙara sa albarka a ciki wannan abu, saboda mun yi magana akan yan kallo cewa ko da gurma da ɗan ƙasa zai zo zai za a yi dambe da shi. To wannan mun riga mun yi ne bisa bacin rai da ake ganin, muke ganin kamar cewa za a hana yan dambe su zo wannan damben na mai martaba sarki. Muna ba wa kowa haƙuri cewa Allah sa dai a yi lafiya a kare lafiya. Muna gaita kowa da kowa, sarki na kowa ne.
Gaskiya ne. To yallaɓai, a ƙarshe kafin bismillah di malamin.
To Chairman Bashir Mamman Ɗanliti, akwai mutane da daman suke ta raɗe raɗin cewa wannan damben sarauta ma da ake shi sarkin ma bai sani ba.
Eh a'a, ai ka san mutane ba abin da ba za su faɗa ba. Mai martaba sarki mashiga yanar gizo gizo ne. Duk abin da ake, inda za ka kira su muna mai soyayya, to yana kallo. Hoton shi guda ɗayan ya ga ya wuce, sai ya duba ya ga me ya faru.
Gaskiya ne.
Yabo ne ko kuma rashin yabo ne. To da haka duk wanda ka ji ya ce maka a'a sarki bai sani ba, magana ce ta dan adam, ta abu sarki abubuwa mutum abubuwa sun masa yawa. Kuma tun daga wannan farkon ne da aka cika ce ya ce yana son ganin su, kuma kamar sarki ya kira mutum ya ce ba zai zo ba. Tun daga sannan muka ce to harkar yan dambe bari mu dan janye da baya, amma yanzu mun ga nutsatsu yara ne, nutsatsu masu hankali ne, kuma abin ya ƙara ɗaukaka fiye da yadda ba shi ne sa muka nemi zuwa.
Gaskiya ne. To ana ganin gani ya kori ji tun daga mu a gidan sarki ko?
Gaskiya ne kuwa.
Yawa, insha Allah.
Gaskiya ne. Yallaɓai, a ƙarshe me za ka ce ganin al'umma sun karɓi wannan al'adu na gargajiya, dama kuma nan gidan al'ada ne?
To mu wannan abu da za mu ce dai mu ce yanda aka za a fara lafiya, Allah sa a gama lafiya.
Amin, amin.
Da mu kanmu wannan abu muna son sa don masu zuwa ne 100%. Allah sa a yi lafiya a gama lafiya. Madalla ga
To, to. To a game da damben sarauta kuma bana ikon Allah sai gashi mai martaba ya ce a zo don ya sa albarka a wannan wasa. Me ya ka ji a ranka?
Alhamdulillah.
Na'am.
Mun ji daɗi, mun yi farin ciki. Mun yi farin ciki ba ma iri. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya sa a yi wasa lafiya.
Amin.
A gama lafiya.
Amin, amin.
Kowa ya koma gidansa lafiya.
Amin, amin.
Dama kuma lafiya ake yi. Kuma Allah ya sa a yi lafiya.
Amin, amin, amin.
A tun da aka zo nan Allah da Allah zai ba da
sa'a. Eh, gaskiya ne.
Ga nan za
Masu kallon mu, gani ga Yahayan Tarasa. Yayan Tarasa, gama a gidan sarki. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ana tunanin cewa sarki ya ce duk ku zo wannan fada. Ya ka ji a ranka?
Gaskiya na ji daɗi ba ƙaramin daɗi ba.
Eh.
Na ji daɗi sosai zakkuwa ta fada Mai martaba.
Mai martaba. Sarki Sunusi na biyu.
Gaskiya ba ƙaramin daɗi ni ja ba. Na ji daɗi sosai.
To ana Ana ganin cewa yayin ta rasa kai ne Allah baka nasara ka sami gasa ta gwamna na jihar Kano wanda ka ci. Sai ga ka kuma an ga ka tsamu ka to da sauri neman sarauta. Me ya ja hankalinka?
Gaskiya na daɗe ina kuɗin damben sarauta. Na daɗe ina kuɗin wannan damben sarauta kuma na sha bugawa Allah bai bani nasara ba. Amma yanzu na zo kuma na ƙara zakkuwa da ƙarfi na na neman sarauta.
Kana sa rai kenan?
Sosai, tun ina gyaran sarai balle na tuwo.
Ba ka ganin akwai su Dogo Ɗan Zakalakala, akwai su Ayi Kullum, akwai ga su nan dai yan damba da yawa wanda su ma suka yi hawa suka to wani su ma neman wannan sarautar?
Gaskiya ban ce akwai wani wanda nake tunanin zai iya tare maka ba, sai dai abin da Allah ya yi.
Eh, kana tunanin ba wanda zai iya tare ba?
Gaskiya ban ce akwai mai tare min hanya ba, sai dai abin da Allah ya yi kawai.
Hanya.
Kuma duk abin da Allah ya yi mai kyau ne.
To a ɓangaren kudu wa yake dan firgita ka?
Bangaren kudu shi ma babu shi.
Babu shi?
Babu shi.
Jamus ba?
Jamus shi ma babu shi. Kai ma ka sani.
A ɗan tuna dai Yahaya.
Gaskiya ai ba kai da a cewa ka tuna. Kai da a cewa ka tuna ai.
To shi ke da gode. Kuma da ga ka misali mu ce kayo jagora wanda fito da 'yan damba jihar Kano neman sarauta, kuma ga mu a gidan sarki mai martaba Sunusi na biyu a wannan lokaci. Ya ka ji kanka da ka tsinci kanka a cikin wannan fada da za mu shiga?
Kuma na ya farin ciki saboda manuniya ta nuna insha ma Allah muna sa ran idan muka zo nan gidan sarki mu dawo nan gidan sarki da murna sarauta ta dawo.
Wato kuna sa ran sarauta ta koma hannu?
Insha ma Allah.
Baka
Ka san komi kana taka Allah na tashi.
Baka ganin mazajen yaƙin da suke a tare a Jamus?
Gaskiya ba na ganin kowa gaba. In dai ina ganin waɗannan yara yanzu ha mu zabawa a duniyar dambe. A duniyar dambe ba irin yara na.
Ba irin yaran
A harkar duniyar dambe ba. Sai dai ka san komi kana taka Allah na tashi. Ba wanda ya isa canza ma Allah na shi.
Ga fa su yar mage, ga Jamusawa, ga su Dogo Ɗan Zakalkala.
Haba. Haba musu Ni ba musu bawo ni adda yara matasa masu nausawa, masu duniya waɗanda ke yi yanzu da su. Ga su Jagon Jango, ga su Dogon Dogo, ga su Yahaya, ga su
Yanzu na san dole kowa ya fito ba a rasa shi da ɗan abin da yake hange. Me kake hangowa ko da a ce an samu matsala zai iya ɗan tare ka a wannan
Gaskiya ne. Eh, ni gaskiya a wannan dambe gaskiya ba wani abun da nake dibi a gabana Ni dai- Wanda zai tare na ba.
Wanda zai iya tare ka.
Ni dai abun da nake roko da masoyana na faɗin duniya baki ɗaya, illa su taya mu da addu'a, Allah ka ba mu sa'a ya ɗaura mu kan nasara, saboda ka san komi kana taka Allah na tashi.
Gaskiya ne. To wannan cikin gurma da kenan kuke je mu da shi a wannan fage. Bari mu a shago ga tsare gama a gidan sarki, Sarkin Kano Sunusi na biyu, wanda ya ce yana so a 'yan dambe ku zo har wannan fada. Ya kaji a ranka?
Gaskiya na ji daɗi masu babu. Na ji daɗi sosai. Abinda ban taɓa tunani ba sai yau ga ni gidan sarki.
Kuma gashi za ka shiga fadar sarki.
Kuma ga na shiga fadan sarki. Allah ya karo min irin wannan ranar. Yanda aka kima min rawani na dambe. Kuma a kawon nan in ga sarki.
Wai kana tunanin na damben sarauta, kana tunanin zaka kwato rawanin kenan?
A ba ai na daɗe da yin rijista ai.
Kai ji mana, akwai su Gidigwa fa, motar yaƙi baki faɗuwa baki karo.
Ai tun da na bin ma Allah iko kawai ne rijista, Allah ya da sai mun kai.
Haka ne, gaskiya ne.
Ai na rijistan da
To me yake dan firgita ka a wannan damben?
Ba abin da ke firgita ni, mun sa Allah a gaba. Kuma Allah zai ba mu sa'a in Allah ya yarda.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya sa mana hannu, Allah ya ba mu sa'a. Muna nan Allah ya yarda bana sarautar dambe a Gurmaɗa in Allah ya yarda.
Tana Gurmaɗa?
Tana Gurmaɗa.
Ko ba kai ba?
Ko ba ni ba.
Tana Gurmaɗa.
Akwai Yayan Tarasa, akwai Jango, akwai Dogon Dogo, akwai Dogon Bagon Jana, akwai Dogon Sarka, akwai Mano. Kai su Dogon Shagon Idi, akwai su Bagon Tabara.
Wasu suna cewa wai wannan hawa da kuka yi wa sarautar nan kuke so ku ƙwace ta da ƙarfi.
In Allah ya yarda.
Wai ana ganin wasu na cewa don kun ga an dakatar da Alasan ne kuka yi wannan hawa.
Ina ai bara ko da aka yi da shi ciki. Ya hana mana zuwa. Ai bai hana ba. Ai cikin ikon Allah wannan taron da muka yi sai mun kuma da sarautar mu. Ai da mata mu ci.
To shikenan, Allah ba mu iko mu je mu ga yadda za a yi wannan wasa. Sarki, ga ka a gidan sarki a wannan lokaci. Musa, me za ka ce wa masu kallon mu da sauraron mu, ga ka a fadar mai martaba Sunusi na biyu?
Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina wa masoya
Kallon dambe na faɗin duniya gaba ɗaya, ba wai iya ƙasa Najeriya ba. To jama'a, a taya mu da addu'a. Ga mu za mu shiga gaban mai martaba Sarki Sanusi na biyu akan maganar damben sarauta wanda za a fara shi gobe idan Allah ya kai mu a Juma'a. To, a taya muna fatan dai a taya mu da addu'a a yi shi lafiya a ƙare lafiya.
To Musa.
Fatan mu ke.
To godiya muke, Musa Sarkin Maroƙa.